Bayan ganye ga waken suya. Yanzu alal misali, bari in baku wani satan amsa. Ai in tunda dai ba za ku iya cin tuwon dawa kai tsaye ba, ai sai a haɗa, a nemi dawan kamar gwangwani 4, a nemi gero gwangwani 4, a nemi alkama, a nemi gyaɗa, waken suya da kantu da dabino.
Mm. Mm. Mm.
Sai a haɗa su, a gyara su gabaki ɗaya. Ki sa citta da kanamfari kaɗan. In ki bayan kin tsaftace su, sai ki kai su niƙa. Idan kika kai su niƙa aka niƙo miki, sai ki zo ki tankaɗe, sai ki shanya ya bushe, saboda kin wanwanke kayayyakin.
Mm.
In kika shanya ya bushe, sai ki zo ki samu fruit ɗinki, saboda shi da kanshi fruit ɗin yanzu, kayan itatuwa, su da kanshi fruit ɗin yanzu babu wani amfani ciki sosai, saboda a da, Malama Farida, sai azumi azumi muke samun fruit sosai muke sha.
‘Ya'yan itatuwa. Dangin su kankana, su lemo, su ayaba.
Yanzu sai azumi. A yanzu ki duba ki gani, gashi nan a baje ko ina. Duk kwana 40 za a fito sabo da kuɗin ki kalilan.
Da kuɗinka ƙalilan,
Takin zamani duk shi ne.
naira ɗarinki 200, ɗarinki 200 ya isa.
To 200 ko 250, sai ki sai kankana na ₦50, lemun ₦50, ayaban ₦50, gwandan ₦50 da wani sunan ɗan lemun zaƙi.
Mm.
To kowanne ki tsaftace shi sosai, ki wanke, sai ki cire ɗiyan. Kowanne ki bar shi da ɓawansa, har ayaban da ɓawansa.
Mm.
Ki yanyanka su komai da ɓawansa, ki yanyanka su, ki blending ɗin shi.
Mm.
In kika yi blending ɗin shi, ki markaɗa shi.
A markaɗa shi.
In babu ki da blender, ki nemi grater, ki niƙe shi, sai ki ɗan sa ruwa kaɗan ki tace.
Mm.
Bayan kin tace shi, sai ki shanya ruwan.
Mm.
Wannan tuƙar da kika tace, sai ki shanya shi a tire ya bushe. Bali yanzu lokacin sanyi ne, ba wuya abu ya bushe, ko a inuwa zai iya bushewa.
Mm.
In ya bushe, sai ki daka shi, ki tankaɗe, ki daka, ki tankaɗe, ki daka, ki tankaɗe.
Su ɓawon.
Su ɓawon wannan tacewar da kika yin nan, bayan kin shanya ya bushe, sai ki daka, ki tankaɗe, sai ki ajiye.
Mm.
Wannan kunun da na gaya miki na kayan abinci, in kika tashi da safe, kafin ki ci komai, ki ɗiba ki mai damun koko, ki dafa shi akan wuta ya dahu sosai, saboda akwai waken suya suna da gafi.
Mm. Mm. Mm.
Ki dafa shi akan wuta, in ya dahu ya zama koko, sai ki sa siga da madararki, sai ki ɗebi wannan garin fruit ɗin nan, sai ki zuba a ciki.
Mm.
Ki ɗiba kaɗan ki sa, ko rabin ko teaspoon ɗaya ko rabin cokali, sai ki motsa, ki sha abinki, ki cika cikinki.
Mm.
Malama Farida, na ɗaya kin sauwaƙe wa kanki cin maiƙon wannan rana. In ma dankali da wani ƙwai da soye-soye zaki, kin ƙoshi, ba ke ba maiƙo.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga ya miki magani, ya gyara miki jikinki. In kina shan shi yau da gobe, sai kin canja.
Mm.
Wani sa zai mai kike shafawa.
Mm.
Idan kirjinki ne zai ci ciko kamar kina shan wani magani.
Mm. Dama muna da waɗannan tambayoyin da yawa, su ma ga su nan bajet.
To wannan haɗin idan kina sha, kirjinki zai dinga cikowa, ya miki maganin ni'ima.
Mm.
In kina so ma ki sauka miki da ni'ima sosai, a wurin niƙan ki sa minan nas, ki sa tuntuɓin harshe a cikin niƙan.
Mm.
To ni'imar ki zai ta farfaɗo, nonon ki ya cicciko, wannan jikinki kuma ya ta kyau, yana ƙyalli.
Mm. Mm.
To dan Allah, kin yi wannan, ina ruwanki da maganin mata?
Babu.
Kin yi wannan, ina ruwanki da wani mai ma da kina shafa abinki, wani abin da zaki shafa a nonon ki, nonon ki ya girma, ki je ki haɗu da wani cuta?
Mm.
Kin haɗa da haƙuri.